Mu je.
To, mu je ko?
Eh.
Ah, to.
Shawara ce kake ba mata.
Yawwa, a'a, shawara ai mun gama magana shawara, abinda ake magana kuɗi na abinda za su biya.
Yawa, kuɗi, eh.
2,000 shine babban haɗi na infection, amma wanda ta tabbatar da tana da abubuwan nan guda uku. Sharadi babba, tana zubar da farin ruwa. Na biyu, kina jin kaikai. Na uku, shin kina ainihin jin zafin fitsari in kin je wajen fitsarin, ko mara na tuƙa tana ciwo tana ɗaurewa? Idan an samu wannan sharɗin daga ciki, to akwai babba wata bayan wa'annan guda uku ma sai ka ji ta ce al'adar tana sauyawa.
Mu je.
Yawwa, to ka fahimce ni? Yakan, amma haka sani shegen ciwo ne. Yakan birkita al'adar mace in yayi yawa.
To amma
kuma yakan kashe yaro a cikin ciki.
Yawa, in ci bai hana haihuwa?
Eh, ai shi yasa na ce ma shi wannan farin ruwan da yake daga likitoci ne musu bayani in sun je asibitoci, mu ba namu na Hausa ba. A'a, su ne musu bayanin cewar ku riƙa neman wannan maganin farin ruwa in yana zuba a cikin mahaifa, yakan sa yaro in yana ciki, maimakon wannan farin ruwan abincin jariri ne, Allah ya halicce shi a mahaifa, to sai yaro ya riƙa shan jini in ruwan ya zurare.
Allah sarki.
Shi yasa yake da babban matsala, kuma sannan yana hana haihuwa bayan yana juya al'ada. Mace lokacin yin al'ada ta sai ya zo har ya wuce bata yi ba, ko kuma ya sake dawowa bata yi ba, sai kuma wani lokacin ya zo.
Wato wannan infection shi dai matsala ne sosai.
Ba karama ba malam.
Wato duk wanda ta ji alamun da kake faɗi to ta nemi magani.
In dai ta ji alamu, ni dai ga shawara ita nemi magani, ko ba wuri na ba, ko ba waje na ba, dole sai an zo waje na ba. Eh, amma dai su sani ni nawa gaskiya kuɗin sa kenan. In dai ba nan gaba mu ƙara mai farashi ba, saboda yanayin da abubuwa ke tafiya da zamani da kuma Tashi shine.
suke tashi ba shakka.
Yawwa.
To kamar maganin sanyi da ka bani kwanaki, gaskiya maganin nan malam akwai ƙarfi.
Malam, har yanzu dai ba za a ƙara Ai, tun da ka zo malam, ai wancan sati ma da ka zo malam mun baka shi ka Yawa ustaz, a wancan sati ka ziyarci ni kuma mun baka ka ɗan sha.
Yawwa, ina so a ƙara min maganin in taɓa in ji shi yaya yake. Wa. To maganin kuma na ga kala biyu ne.
Eh, kala biyu ne zuwa uku, don muna da suna ruwa na sanyi, kuma na san ka ji daɗin shi, ustaz.
Gaskiya na ji daɗin wannan magani sosai.
To ai na sani.
Gaskiyan magana.
Ai tun da na ga ka zo kuma ka tambaye shi wancan karan ma haka na ce to ustaz yana son maganin nan.
Gaskiya wannan Yawwa, magani mai kyau kuma.
Shi kan shi ya ratsa shi. To wannan yana daga abin da yasa kaga mutane suna
Saboda babu wani bauri, ba wani ɗaci, amma kuma fa akwai aiki.
Eh, ƙwarai ko.
Yawwa, dan na ji canji gaskiya.
Kwarai ko malam.
Akwai canji.
Kwarai ko. To muna
Yawa, to misali kamar shi wannan infection ya kamata dai mu ɗan kasan mutane nake abu kar su zo shi da yawa, to dan haka mutane za ku ga kamar bidiyon yana ɗan tsaitsayawa, to mutane ke zuwa ya ɗan sallame su su tafi a ci gaba, saboda yanayin abun bayanin a gurguje yake zuwa, saboda kun ga tun ɗazu magana infection muke, kuma ina so in yi wasu tambayoyi da dama.
Saboda gudun mutane masu zuwa.
Yawwa, saboda gudun mutane masu zuwa kuma su zo kada a takura su.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To.
To za mu tsallaka ko baka gama bayani akan wannan infection ba?
A shi infection kuma ai bayanin shi ya riga ya ƙare tunda an faɗi komi na yadda yake tafiya ga mata, sai dai su yi ƙoƙari su nemi magunguna ko ina ne.
Yawwa, ba dole sai an neme ka ba.
Yawwa,
Amma kuma abu ne mai kyau gaskiya mu ba da lambar waya ka koda za a yi ma tambaya ko kuma wani abu, ko ta WhatsApp a tambaye ka, ko kuma mutum yana ga zai iya siyan maganin a hannunka, sai mu diba mu ga lambar. Wannan lamba ne wannan abu a sama, wacce ce, ta WhatsApp ce ko ta kira ce?
A wannan ta kira ce.
Wannan
081 66 84 351.
Na'am. To za a iya samun Malam Mustapha na bakin asibitin Ɗan Dutse da wannan namba domin a tambaye shi wani abu ko wani ƙarin bayani. Insha Allahu za a iya samun shi a wannan. To lambar shi ta WhatsApp ta samu matsala, amma insha Allahu za mu kawo muku ita.
Ya kamata a ɗan kwankwasa musu.
Yawa, to kamar maganar number waya ga ta nan, waccan number da kuka gani ita ce za a iya samun Malam Mustapha Muhammad Yusuf da shi nan, Malam Muhammad Mustapha Yusuf, yawa, Kurfi shine da ke bakin asibitin Ɗan Dutse nan a cikin garin Funtua Comprehensive kenan. To wannan lamba waya da kuke gani ita ce, sai ta WhatsApp ɗin insha Allah za mu kawo muku ita ko da nan gaba ko a yau insha Allah. Saboda wancan karan mun nuna ta kuma ya zama na ashi ta yi dishi dishi, sai daga baya muka gane cewa bata ɗauku ba. To yanzu misali za mu tsallaka ne akan abu koko dai mu ɗan dakata shi abin da ake ce ma diabetes ɗin nan. Wai me diabetes ɗin nan ne?
To shi diabetes wani ciwo ne wanda kusan mutane ke gada shi.
Gado?
Ƙwarai ko.
Ka ji wata sabuwa kuma. Iko sai Allah.
Wannan gado, wasu kuma is naturally haka Allah ya halicce su da shi.
Allahu akbar.
Wani kuma daga baya Allah zai ɗaura mashi.
Allah sarki.
Duka dai cuta ce. Kuma yadda
Ana gado kuma ana ɗauka kuma ana ɗauka ta tun daga halitta.
Ƙwarai ko.
Allah ya halitto mutum da shi.
I'm telling you. Ina gaya ma wannan. Ni da kake gani zan iya baka labarin diabetes ciki da waje.
Ko ba gaskiya ba?
Ba shakka.
Mahaifina ya yi shi.
Allah sarki.
Kuma kusan ta sallar shi ne ya rasu a lokacin, Allah ya sa kwanan shekari. A dalilin shi ne ma kusan in ce dai lokacin kuma Allah bai bani sanin maganin ba.
Allah sarki, kaji ikon Allah.
Ina gaya ma gaskiya, dan kamar a ce da yanzu a ce ana dawowa, a ce a dawo da shi ne. To tsakanina da Allah da ya halicce ni, na ɗebi in Allah da insha Allah.
Insha Allah.
To duka ina tabbatar maka cikin sati 2 na kakkaɓe shi.
Allahu akbar.
Da izinin Allah na ba
Wato kuna ba da maganin shi nan shi ma kamar yadda kuke ba na infection din can.
Maganin da nake bada ai akwai wasu takardu ko kuma wasu kululluka nake guda bakwai.
Yawwa, na magani.
Na maganin diabetes. Jika shi ne ake cikin ruwa. In ka kwance ɗauri ɗaya, sai ka ba mutum, sai ka ce samu leda fiya wuta guda huɗu. Sai ya zuba shi a ciki maganin, in ya juye sai ya zama duk ranan nan bai da wani ruwan sha.
Sai shi.
In ƙarfe 7 ake jika maganin. Ba a shan shi sai 9.
Wato ko kishi mutum ya ji, wannan ruwan zai nema ya sha.
Awa 2 ke samu. Wannan maganin dai shi zaka koma.
Wato ko kasuwa yake ta da wannan ruwan.
Ko ma ina kake dai wannan ruwan Ko gona ya je.
Ko gona ya je. Duk inda yake wannan maganin.
Abinda muke so kawai daga nan ka sha shi har zuwa isha.
Yawwa, wannan ruwan.
Idan ma ya kai sallar isha'i baka yi shin ya baka zubar. In ka duba ruwan zaka ga maganin ruwan yayi baki kirin. Da maganin ya mutu kenan.
Okay, wato yana da wani adadin expire kenan.
Yana da wani adadin expire na Kuma akwai expire date Lokacin shi kai.
In aka dai jika shi, to akwai expiring na lokaci. Yawwa, time ne shi.
Time.
Ba wai date za a ɗauka mai tsawo ba.
Gaskiya. Ana jika shi ƙarfe 7 na sahi. Ana fara shan shi 2 hours. Ƙarfe 9. Idan aka fara sha ba a bari sai isha'i.
Eh, duk in ka ji kishi dai Nemo shi.
Ka je ka sha. Kuma za a jera kwana 7 kana haka. Kana gama bakwan nan ba abin da za mu yi, sai ka zo ka gaya man ka shanye. In ka gaya man ka shanye, sai in ce to ka je wajen likita ya auna ka.
Eh, wato garanti ma insha Allah sai an baka garanti in Allah ya yarda, a je a gwada kama.
Ai in Allah ya Zaɓan ma likita ba.
Yawwa, je ka
Kai za ka zaɓi likita daga nan in London yake ko Ingila, kai za ka je ka zaɓa.
Wato har waje.
Ah, to ai magana ce ta ake baka magani kuma ake baka full confidence na maganin in Allah ya Kaga shine sai a baka damar ina zaka je awo.
Insha Allah.
In na zaɓa ma likita ina yin shirme.
A auna ka. Eh, wato za a ce kun haɗa baki.
Eh, to ka gani.
Wato ya je nemi likitan da ya yarda da shi.
Ka je ka nemi likitan da kai
Ka ce mai mun awon kazan nan da ake mini.
Duk tafiyar su ɗaya haka nake bada shi. Amma duka maganin kuɗin sa gaskiya 10,000.
Garanti ne insha Allahu.
Amma bana ansa duka, sai an anshi 5,000.
To amma in ce na yi wata
An warke. Na baka sati ɗaya ɗin nan ka gama shan maganin, kamar tura ka wajen likita ya auna ka, sannan bayan nan sai na baka wata ɗaya.
Yawwa, ka je Ka je ka zauna ka yi abin da za ka
ka ji gar duk lokacin je. Gunguwar da baka iya zuwa zaka je, gudun da baka iya yi
Ka je ka yi shi.
Abincin da baka iya ci zaka ci. Kuma ina tabbatar maka har ga Allah bana shayi. In kuma likita ya auna ya ce maka da saura kaɗan, ni na alkawali wuri na ka sake in ƙara ma maganin dan ya kaso cuta da izinin Allah.
Za a ƙara ma magani. Ka ji wani iko na Allah kuma.
Wannan diabetes ba shakka. In gobe in dai akwai maganin da kake kuma mun daura ka zo ka same mu akwai shi. To saboda darajar ma maganin bana aje shi shago. Shi wannan gida nake tafiya da shi da na hawan jini, zan kai su gida in aje. Duk wanda yake so sai ya zo ya aje wannan 5,000 ƙasa.
Sannan a ɗauko mishi.
Sannan sai a ɗauka, sai a bashi, sai a ce an biyo shi 5,000.
To.
Sai ya warke ya cika 5,000, kuma za a bashi wata guda.
Insha Allah, in dai aka sha shi.
Insha Allah.
In dai ba ajali bane ba.
In dai ba ajali bane, to gaskiya Yasa nake baka tarihin shi cewar ni mahaifina ya sama da shekara 30 lokacin Allah bai bani sanin maganin kuma Allah ya bani.
To Allah da za a warke. Yawa yayi wannan abu. Ba shakka.
Yanzu nake cewar haka Allah ya so kawai.
To abin dai a gurguje, saboda ka gani kan mu takura mutane. Za mu tsallaka ne ko baka gama bayani ba? Saboda ina cin lokacin ka, ina cin na ka, in kuma takura ka, dan ni kai na fi takurawa gaskiya.
To eh, gaskiya tun daga mutane ba, to ba matsala, sai dai ai saboda su jama'a idan suka fa'idantu da abin da muke faɗi.
Mu tsallaka gaba ko?
Dan an ce gudun ɗaya rana bai kace walki.
Ba shakka.
Yawwa, dan an yi tsaye da al'umma, an taimake su da jawabi. Shi ma kamar sai da masu maganin.
Ba shakka.
Ko ba gaskiya ba? Saboda su fahimta, kada su je kurare su riƙa kai kuɗin su inda za a zalunce su kuma a ba su abin da ba shi bane.
Ba shakka.
Wannan shine dalilin da yasa muke yi. Mu kuma muna da confirm, in Allah ya da in dai insha Allah ka sha shi yadda muka ce, ka bi dokoki da ka'idoji, to da izinin Allah za ka samu nasara.
Allah sarki. To za mu dakata na mu tsallaka a bayani na gaba kenan.
To eh, ana iya tsallaka, ustaz.
To kamar abin da ya shafi anta.
To.
Ita ɗaukar shi ake koko dai shi ma ana halittar mutum da shi kamar yadda ake na wancan da kace mutum na zuwa da shi dama a halicce?
Ita anta wani ciwo ne wanda shi ma Allah ke sa ma ɗan adam. Ka gane?
Eh.
Ana iya zuwa baka da ita sama da shekara 20. Within a one year ko kuma wata 2 ko kwana 1 Allah ya ɗaura ma shi.
Ba shakka.
Bayan nan wurin kuma ita ma malamai ko kuma in ce likitoci, ni ba Ni likita ne, amma ni na gargajiya ne.
Eh, dama akwai likitan gargajiya.
Ko ba gaskiya ba, akwai likitoci waɗanda na Turawa waɗanda suka To wa'annan su suna ba da bayanin cewar ana ɗaukar ta ɓangaren yau, ɓangaren abinci da ka ci ka rage, ɓangaren jima'i da sauransu.
Eh, ba shakka. Abincin da aka ci aka rage ko cokali.
Yawa, kamar cokali ko kuma yawo na in sha ka sha.
Na'am, na wato kofi.
Yawa, na kofi. Ko kuma ainihin sexual intercourse tsakaninka da iyalinka. Wannan likitoci na ji suna cewar ana ɗaukar ta, ana samun ta.
Ok, ba wato ba ta baki kaɗai ake ɗaukar shi ba, ta hanyar aure ma.
Intercourse ma Ana ɗauka ta bakin. Ana ɗauka ta yawo.
A wani hina ba su kaɗai ba, akwai mata nan ma shi ma kamar da HIV yake.
Eh, ba su kaɗai. Yawa, kamar shi ma.
Shi ma haka ana ɗaukar shi.
Sai dai ita ana shan maganin ta kuma mu muna ba da maganin ta ita ma a 10,000. Yawa, kuma sannan mu baka sati 4 warkewa. Izinin Allah za mu baka dama ka je kai awo. Yawa, duk asibitin da kake so ka je kai awo, amma ni ina tabbatar maka da ciki ko ya kai haka, in dai za a zo ko cikin mutum ya kumburi ya kai haka, don Allah da cikin sati 2 da izinin Allah Zai koma normal.
Insha Allah zai koma normal. Wato shi yana sa kumburin ciki antan kenan.
Ai Anta in ta hau ta zama chronic, dole ne kaga ɗan adam na kumbura.
Subhanallah.
Yawa, kayan dai ta kai wannan ne, to in bata fara wannan kumburin ba, to ya fi sauƙin ma ba da magani, amma mu ba ma shakka da mu baka maganin ta ko da ta hau ko kuma bata hau ba. In Allah yadda muna da magani mai kyau wanda zan baka sha da zuma.
To mu ƙarasa wannan bayani a gurguje saboda mutane.
To gaskiya ne.
Koko an gama dai, koko dai za a ci gaba da bayani, saboda ka san
Gaskiya sai dai a rage a sallami jama'a.
Gaskiyar magana.
Ka san ita rayuwa
Yanda take, in Allah ya sa wani satin na zagayo na ga da lokaci ba mutane, saboda kaga zuwa na gaskiya ya hi biyar.
Ya hi biyar.
Biyar ɗin me gaskiya sai dai yau ne wani sa'a kuma ba mutane sun ci bari in tsaya in abin nan.
Haka ne gaskiya.
To in Allah da zama na gaba za ku ga number WhatsApp, waccan number da kuka gani ita ce number da za a iya kira a same shi domin bayani. Kuma kun ji abin da ya ce, ko ba gun shi ba ka je ya ka nemi magani ka sha, ko kuma ka nemi ƙarin bayani a gun shi, to gashi kuma ga shawarar da ya ba mata. Insha Allah nan za mu tsaya, sai kuma Allah kai mu zama na gaba.
Ana ɗaukar magungunan ne.
Eh, saboda musu. Bismillah.
Hello?